Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So. Waya na ji falon shiru, ta ce momi ta je Kano, wai saƙonta sun iso. Ta je karɓa, ina ga ta taho. Ina ga yanzu dai ta taho. Nur ta ce momi 'yar kasuwa, na rasa ita da daɗi wa ya fi wani neman kuɗi. Iman ce ta dariya ta ce daɗi ai ƙarshe ne, amma momi da ɗa namiji ce da sai ta fi shi ina ga. Ita idan ta tafi sai ta yi shekara 5 ma bata dawo ba. Nur ce dariya ta ce ke ko yanzu ya ake ciki? Ta ce normal wallahi. Baki ce ya mutuniyar Jamsi ba. Ta bai baki ce ta ce ba na son zancen nata ma, shi yasa abin ya tsorata ni. Iman ce ta murmushi ta ce ni ai lokacin da ta turo min gigi cewa ne. Wallahi zazzaɓi take ya rufe ni. Nur ta ce mu ban maganar mu koma ta Iman, wallahi auren nan ba daɗi nake ji ba. Iman ce ta kame baki ta ce ikon Allah, to me yasa? Ta ce maganar nan ce dai, ba na son abun nan. Na faɗa masa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. In ma na rufe ƙofar washe gari bai da zuciya kwata-kwata. Ba so na yake ba wallahi, kawai jin daɗin abin yake yi. Ga lalatai tana kallon ta ce to in ba kya son sa me kike so? Ta ce ake ma kin sani. Iman ta ce Nur, wallahi ki wa kanki faɗa ki dawo hanya. Allah ya taimake mu mun daina abin nan, na san ba magana ta kike ji ba. Kar ki yarda ke dan ya ƙara jan ra'ayinki ki koma wa harkar nan. Na san ma kiran matan nan ba barin ki za ta yi ba. Dan Allah kar ki koma lesbian Nur. Ki yi min alƙawarin kin bari na har abada. Wallahi ki gane momi ba ƙaunar ki take ba. Kar ki bari ta ƙara jan ra'ayinki ki koma ga halaka. Ki tsaya tsakani da Allah ki rayuwar aurenki cikin salama. Babu mutuncin da ya fiye miki gidan aurenki. Wallahi duk wanda ba zai baki shawarar ki zama aure ba, tabbas ba masoyinki ba ne, makiyinki ne. Wanda ko me zai iya miki, ki yarda matar nan ba son ki take ba. Akwai wata manufa a ranta wallahi, na san ita take zuga ki. Kuma nan gaba wallahi zan iya faɗa wa anti da san halin da kike ciki. Dan rugujewa auren ki daidai yake da silar rugujewar farin cikin rayuwarki. A nawa hasashen, ki yi tunani, ya kamata ki gane fari da baki tun kafin lokaci ya ƙure miki, tun kafin ki yi nadama mara amfani. Jiki a sanye Nur ta ce na ji na daina ima, amma ki daina sako momi a cikin zantantukan mu dan Allah bana so. Na ji na bari. Nur ce ta gumi. Iman ta ce ya zama naku da Hisham ɗin? Fatan ba wata matsala dai. Ta ce babu wata matsala in bar da wacce na faɗa miki. Wallahi yana ƙoƙarin faranta mun, kin ga shi ke. Tuno Iman tsaf za ta faɗa wa anti ta yi mata faɗa kan rashin aiki ya sanya ta yin shiru. Iman ta ce shi ke me ki ƙara mana. Ta ce ba komai, mu je mu fita gari don Allah. Iman ta ce kin san ko abin da ke raina kenan. Kira shi ki tambaye shi za mu fita. Ta ce to. Nan ta lalubo wayarta tare da kiransa, bayan ya ɗauka ta ce ina yini yaya, ka sauka lafiya? Alhamdulillah ma, sai dai kewarki. Ta ce hmm. Shi ma mayar mata yadda ta ce ina gidan su Iman. Ya ce haba, yau ana tare da Aminiya kenan, ki gaishe mun da ita. Ta ce tana amsawa. Dama fita zami, na ce bari na tambaye ka. Ina kuma za ku da daddaren nan? Ta kalli Iman sai kuma ta ce gidan wata ƙawarta ne. Dare bai yi ba? Ta ce iyi, ba za mu jima ba. Shikenan, tunda kina son abin da kike so ai shi nake so matata. A da lafiya, amma kar ki kai 10 dan Allah. Ta ce insha Allah. Zan kira ka in na dawo. Ya ce to ki kula. Iman ta ce Allah sarki Hisham, wallahi yana son ki da yawa sister. Dan Allah ki san kanki Nur, kar ki abin da zai taɓa lafiyar aurenki. Kar ki biye wa zuga ko ma ta wace ce, duk wanda zai ce kar ki bi mijinki wallahi ba mai son ki ba ne. Ta ce mu je dai yanzu. Iman ta ce ke dama gaskiya ce dai ba kya so, amma dai yanzu kin fara son sa ko? Ta ce ni ma ban sani ba, amma dai ina jin nauyin na yi mishi wani abu saboda yana kyautata min. Ta ce to ke me zai hana ki kyautata masa abin da yake so ki so shi, ki taya shi so, kar ki riga gudun mijinki ne, wallahi ba karama azaba ba ce. Tsinuwar Allah da mala'iku duk tana kanki. Haka na ji wa'azi jiya a sunna, kar ki biye wa jahila. Ta ce yaushe kika fara jin wa'azi bestie? Iman ce ta kai mata dukan wasa ta kauce tana dariya ta ce an gaya miki duban wasa ne? Wallahi kiɗe-kiɗe da raye na wayata duk na goge.
Na yi downloading ɗin wazozi kala-kala. Ko kallo yanzu in dai ba tashar sunna ba bana kalla saboda jahilci karye min yawa. Gwara na warta abin da na warta. Wajen shan iska suka je, sai wajen 10:30 suka koma gida. Lokacin da Isha mai kira ta kin ɗauka ta, sai daga baya ta masa text da sai da safe. Momi Iman ta da lokacin da suka koma sosai ta tarbi Nur da murnarta, tana mata tsiyar ina amarya ta fara bulaguro sati 2 kawai da aure. Sai dai murmushi kawai ta yi mata. Washe gari gidan Anti Safiya suka yi ne, sun sha lakca ba kaɗan ba. Nur har kunya ta dinga kama ta kafin su wuce gidan anti. Ima bata jima bata tafi gidansu don ta gama packing ɗin komai nata na koma school gobe. Nur da anti kusan raba dare suka yi suna hira, tana ƙare mata nasiha sai da ta saki jikinta da ita. Dan abban su Shukura ma barin ta ta gana da yarta. Cikin hira anti ta ce, "Hafsa, ba wata matsala dai ko?" Kafin ta kama ba ta ce, "Sai yanzu ma hankali na ya kawo. Ni kan kin ma iya girki? Ban taɓa gani duk zuwan nan da kike kina mana fa." Marare cewa ce ta ce, "Kai, anti Shukura ma ta iya girki, bare ni na iya mana." Ta ce, "Ni dai ban tabbatar ba, gobe ke zaki yi mana karin kumallo dan na tabbatar." Gaban nan ne ba da daren anti ta ce shikenan, sai da safe. Bacci nake ji. Ƙarfe 1 ta wuce fa anti ta ce, "Sorry, kin biya wa hira ta, mu je na raka ki." Ta kama hannunta suka fita don raka ta ɗakin ta. Sai da ta ga shigar ta kafin ta juya tana cewa, "Ki shirya tashi da wuri gobe. Girkin ki da shi za mu yi breakfast." A ran Nur ta ce, "Tab. To me ma na iya da zan girka muku?" Ta turo baki gaba ta kwanta. Ta ce, "Zan ce wa ai ba zan ce mata ban iya ba." Washe gari cikin barci ta ji ana tashin ta, da kyar ta miƙe tana miƙar barci. Anisa ce sanye da uniform ta ce, "Anti Hafsa, barka da safiya. Anti ta ce ki je ki mana girki, school za mu tafi lokaci." Ai lokaci guda ta wartsake tare da zaro ido ta ce, "Wai dama da gaske take?" Anisa ta ce, "Ni dai cewa ta na taso ki." Nur ce ta miƙe ba a saranta ba ta fitowa falo ta samu anti na taya Sharif shiryawa, su Shukura da wasu na sun shirya. Ƙasa ƙasa ta ce, "Barka da safiya, anti." Ita ma ta ce, "Hafsa, an tashi lafiya?" "Alhamdulillah, masha Allah. Ke fa ake jira." Nur ce ce tsuru tsuru ta ce, "To me za a girka?" "Irish ne kawai zaki soya sai wainar kwai. Wasu na za ta haɗa ruwan Lipton ɗin." To ta ce kafin ta ce wasu na mu je ki nuna min kayan. Ta ce to, suka shiga kicin ɗin tare da fito mata da Irish ɗin da kwanda komai da za a buƙata. Har za ta fita ta ce, "Zo suna. Ferewa ake yi tukunna ko yankawa ake yi?" Husna ce ta ɗan waro ido za ta yi magana ta harare ta. Ta ce, "Ba ina nufin ban iya ba. Mu ba ma ferewa shi yasa." Husna ce ta ce, "Oh, dama ana ci ne ba fere ba kenan?" Ta ce, "I, mu muna ci ba mu fere ba." Ta ce, "Mu dai ba ma yi, sai mun fara ferewa tukunna sai mu soya a ruwan mai, sai a kaɗa kwai a sake soya shi da kwai." Nur ce ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To, zo ki taya ni ferewa." Ta ce to, ta zauna suka fara ferewa. Nur ta gagara fere ko guda ɗaya. Husna har ta fere biyar, kallon yadda take fere kawai take kamar tana tsoron wukar. Sake-sake ta fara, idan fa ta gane bata iya girki ba ta shiga uku. Dole za ta sa ta koya, kuma wannan wahalar ina za ta iya. Ta za ta wa anti ne? Bata yawo ne ba sai ji ta yanke kara ta fasa da ƙarfi wanda duk 'yan gidan sai da suka ruɗe. Duk suka yi kicin ɗin. Husna ce ta ruɗe tana riƙe mata hannun da ya fara zubar da jini. Tuna ta fara kuka. Anti ce da ta iso ta ce, "Subhanallahi, sannu." Ta ce wa Sharif, "Ruga ka ɗauko min akwati." Da gudu ya ruga, anti na mata sannu. Ya kawo a gaggauce ta gyara mata, bayan ta ɗore mata sai raki take. Anti ce ta ce, "Maza ki je ki huta, bari su Shukura su ƙarasa." Ta ce to. Har ɗakin da ta raka ta ta kwantar da ita ta ce ta huta. Anti na fita ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Cap. Yau da anti ta lura ban iya girki ba da shi kenan nan za ta kira Hisham a sa dole na koya. Dama haka girkin yake da wahala har nake son koya. Jifatin kafin ma a fara har na yanke. Ai ko Allah ya sa karanti ta gane ban iya girki ba ta zuga Hisham." Ita kare ta dinga zancen zuciyarta har bacci ya kwashe ta.
Bata san ta yi bacci da yawa ba sai da anti tashe ta, ta ga har 11 ta yi. "Ki tashi ki yi breakfast ki shirya, Iman ɗin ta kira ni. Ta ce 2 za ku tafi." Ta ce, "To bari na fara shiryawa sai na yi breakfast ɗin." Anti ce ta ce, "Sai kin fito. To bari na ka miki a bayar da na ba da a sayo miki. Tunda da kala ɗaya kika zo jiya ma. Na ga kayan Iman kika sa." Ta ce, "La anti, da ma baki asarar kuɗin ki ba wallahi, da na Iman zan sa." Ta ce, "A'a, gwara da aka sayo miki, ki yi sauri ki shirya." Ta ce, "To na gode." Ta sauri ta shiga ban ɗaki a gaggauta ta wanka ta brush. Ganin period ɗin ya zai sanya bata kai ga saka kaya ba, nan ta duba a ɗakin. Babu pad. Hijabi ta saka ta fito. A bedroom ɗin ta same ta, ita ma daga wankan ta fito. Ta ce, "Anti, na Allah akwai pad?" Ta ce, "I, bari na dubo miki." Jakarta guda ta mika mata tare da rigar da za ta sanya, ta amsa ta koma. Sai da ta sake wani wankan kafin ta kimsa kanta ta fito. Dining ta yi breakfast. Har lumshe ido take, gidan anti ba dai iya girki ba. Su Shukura ne suka yi girkin amma ba ƙaramin daɗi ya ba. Ƙarfe 10 daidai suna falo suna taɓa hira da anti. Jannat na hannunta ta fara kuka tana jijjiga ta. Tare da cewa, "Na rasa me yasa anti Jannat ta isa ba da ni. Da na ɗauke ta sai ta kama kuka. Kuma na ga ba ta wa Iman haka." Anti ce ta murmushi ta ce, "Ba ta ganin ki akai akai shi yasa. Iman ko ba ta sati guda ba ta ganta ba idan ba school ta koma ba." Iman ce ta shigo cikin shirinta da gaggawa ta gaishe da anti tana cewa, "Nur, yi sauri mu tafi. Direba da wuri yake sanya juya, baya sanya dare. Na yi ta kiran wayar ki a kashe." Ta ce, "Ba bi kika ce ba?" Ta ce dan ya da ta ce, "To dan ya da wuri ai." An ta ce, "Yi kuma ga yanayin ƙasar sai a hankali, gwara ku tafin kawai." Nur ta ce, "To bari na shirya." Anti ce ta ce, "Ku jira ku yi lunch, na kusa ku sauke girki." Iman ta ce, "Ni dai azumi nake." Nur ce ta ce, "Yi min takeaway ɗin Irish ɗin. Wannan kawai ya ishe ni, sai na ci a hanya. Yanzu ba na jin yunwa." Anti ce ta ce, "To shikenan, tunda na ga sauri kuke, ga hadiri. Na ga yanayin damuna, gwara ku tafi." Takeaway ɗin ta zuba mata, ta ɗauko mata lemu a fridge. Nur ce ta ɗauki takeaway ɗin ta riƙe shi, sannan ta rufe ta nufo falon ta ce, "Azumin me kike yi yau fa Talata?" Ta ce, "Ramuwa ce wallahi, na shekara 3 ake bi na, kusan 15, shine na ji wani wa'azi jiya. Ne maza na fara ramawa." Dariya Nur ce ta ce, "Lalle kin yi ƙoƙari. Har a biki azumin shekara 3, ni fa kafin na gama sirti Shawwal ma na rama. Kin san bai koko nake sha ba. Wallahi lokacin shedan ke kaɗa min ganga. Na ɗauki ibada ba a bakin komai ba, shi yasa nake faɗa miki. Bayan rashin tarbiyya har da duhun jahilci a kaina. Wallahi Islamiyya firnaki izu na bai fi 10 ba, duka duka na watsar na biyo wa iskan nan ziɗin nan. Da ita ta lalata min rayuwa bayan momi." Nur ce ta haɗe fuska ta ce, "Ba na son kina kiran kanki da jahila, kuma kin sani sare." Iman ta ce, "Da me ce ke? Ni fa ma ko da na Islamiyyar jaka ce, ba na ganewa. Ni ba na jin haushi dan an ce mun jahila saboda na san ita ce. Babu jahili sai wanda baya bautar Allah. Hadiza, kar na ƙara jin kin kira kanki da jahila. Ya kamata ki gyara wannan furucin naki, kina da ƙoƙari na yan baiwa. Wasa kika sa a ranki, amma ke ɗin ta musamman ce. Ya tashi yasa nake son kullum ki zama yarinya ta. Kuma alhamdulillah na ga kin fara canzawa. Faɗan ma yanzu kin daina. Ga karatun addini da kike dagewa, shi ma kuma za ki same shi insha Allah, tunda baki makara bari yanzu." An ta ƙara fada tana zama. Iman ce ta murmushi ta ce, "Kullum a gurin ki nake ƙarin samun ƙarfin gwiwar gyara ɗabi'una. Anti ke ɗin uwa ce ta gari da kowane ɗa zai yi fatan ki zama uwa a gare shi. Ina son ki sosai anti, insha Allah sai kin yi alfahari da ni. Nan gaba duk abin da ba kya so zan daina, wanda kika sani na yi da wanda ma baki sani ba." Ta faɗa tana rungume anti tare da sanya kuka. Anti ce ta ce, "Allah ya muku albarka, to me na kukan kuma yar anti? Kin san bana son kuka sarai." Ta saurin goge hawayenta ta ce, "Na daina anti." Ta ce, "Allah ya kawo miki miji na gari wanda za mu yi alfahari da shi DJ na." Ta yi dariya tare da cewa, "Amin anti," tana rufe fuska. Nurje ta murmushi bayan ta goge hawayenta, sai yanzu take jin ba daɗi.
Da Daddy bai bari mahaifiyarta ta rene ta ba, ta shaƙu da ita. Ga ta uwa ta gari wacce a ko'ina ta kai kyau, gayu, tsafta, iya mu'amala da kowa, kirki, haƙuri, ilimi. Ga ilimin Arabi da na boko, uwa uba ga iya ba da tarbiyya. Amma ita kuwa ta tashi ba tare da ta samu ko ɗaya daga gare su ba. Mahaifiyarta ta haɗa wannan, amma ita ta tashi babu isasshiyar tarbiyya, ga ƙazamar rayuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma a lokaci na gaba insha Allah.